Mun dawo da bada gudunmawa da shawarwari akan rayuwar mu maza da mata baki ɗaya akan matsalar da suke faruwa. To shi ne muke dogon tunani nazari domin ba da gudunmawa ta mu akan wannan channel mai albarka ya Salam TV da kuma gudunmawa da muka saba bayarwa yau da kullum. To ba za mu gaza ba da ba da shawarwari da gudunmawa da suka dace na yau da kullum na zamantakewa na rayuwa. Shi ne muka nazari da tunani kuma da hangen nesa kan wata matsaloli ƙananu guda biyu ko ɗaya da suka ɗan fiya damun, suka ɗan yawan tambaya akan abin da ya shafi kamar dandruff ko kuma ce amosani da mata suka ɗan fiya yin tambaya a kansu. To shi ne muka tunanin za mu ba su gudunmawar mu yau a wannan channel tamu mai albarka kuma da yardar Allah. To abin da muka duba da yawa, akwai mutane sun kasu daban-daban, kan iya sa wa su mazan da gashi ne ke jan ra'ayinsu kuma iyalansu. Wasu kuma ba shi ba ne, kowa da irin sound ɗin da Allah ya sa yake iya jan ra'ayinsa da tunaninsa game da iyalansa. To kawai kan mu tsawaita da dogon bincike nazari muka ce za mu ba da gudunmawa akan matsala ta gyaran gashi. Wannan duk wanda ya amfani da wannan, in dai gashi ne da wani amosani da sauransu, in ya amfani da shi, in Allah ya yarda za a rabu kuma za a yi nasara kuma za a dace. Kuma shi abin da ya saba kuma ka ɗauko abubuwa mai sauƙi. Sai za ka ji akwai wanda zaka ji gashinsa ya yi girgir mai ƙarfi ko kuma samun gashin mutum amosani ya ɓata shi. To amma in dai kan wani matsala ne, in Allah ya so kuma ya yarda, a yi ƙoƙari a jarraba wannan. Abin za a nema abu biyu ne, za mu ce ko uku. Dukkaninmu dai kowa ya san tumatir wanda ake miya da shi. Ɗanyensa ka tabbatar ka samu ɗanye. Sannan na biyu, kowa ya san sabulun salo wanda irin wanda Yarabawa suke yawo da shi suke sayarwa. To wannan su ne suka abubuwan da za a haɗa domin gyara wannan gashi yayi kyau kuma ya tsayi ya baƙi da yardar Allah. Misali in ka samu tumatir kaman guda, ka same shi duka ka yi blender ɗin shi ka markaɗe shi, ka samu ruwansa kamar rabin kofi. In ka same shi kamar rabin kofi, sai ka samu sabulun salo. Shi ma dai misalin kamar kullun 50. To ban san dai adadin yawansa ba nan yankin namu na arewa da sauransu ko kuma guraren da mutane suke amfani da shi. Sai ka samu ruwan tumatir nan, sai ka samu sabulun salon nan kamar misalin 50, sai ka zuba a ciki. Sai ka bashi minti 5, za ka ga ya narke a ciki ya daskare. Sai ka gauraya shi, ka yi dilute ɗin shi ya gaurayu. In ya gaurayu, sabon ya gaurayu, to misalin dare yayi, sai ki samu kan naki ki shafe shi gaba ɗaya, ki wanke ki shafa kan ki shafe kan, in kika shafe kan, sai ki samu hula irin ta mata da ake wanka da ita, ta leda kenan. Sai ki ɗauka ki sa, ko kuma ki samu hula dai kawai ki sa kanki, sai ki kwanta. Bayan kin kwanta a garin Allah ya waye, da sassafe ki samu ruwan ɗumi tafasasshe, sai ki je ki wanke kan naki. In kika wanke kan naki nan kika ɗauki tsawon sati 2, insha Allahu matsalar gashi dai da kyau da baƙi da tsayi in Allah ya yarda za ki ga canji da yardar Allah. Muna ba da shawara dai duk abin da muka faɗa a yi abin da muka faɗa a tsara shi a lokacin. Da kuma son samu in kin gama ki samu man zaitun sai ki shafa a kan naki, ko kuma ki samu man kwakwa sai ki shafa a kan naki. Za ki ga canji da sauransu. In amosanin ne ya mutu kuma sannan zai sheƙi kuma zai fara laushi kuma zai ƙara ƙarfi. Kin san gashin maza ba kamar na maza ne mai ƙarfi ba. Ina ga nan za mu dakata saboda ƙarancin lokaci. Kar a manta da yin like da sharing da yin subscribe da sauran al'umma. Kar a manta kuma da yi wa Annabi Rahama salati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad.
Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.